أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. باك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaba da karatunmu na zaure a cikin littafin Bulugul Maram, wanda wannan shine halka na 11. Muna kitabu tahara, babu adabi qada'il haja. Wannan babin da za mu yi zai mana magana yau, zai yi magana ne akan babin da ya shafi wato yadda mutum zai biya bukatansa, abin da ya shafi shiga bayan gida. In ka shiga bayan gida, me za ka ce? Wajen bawali, ya ya kamata ka yi bawalin? Ya ya kamata mutum ya yi bayan gida? In za a shiga bayan gida, me ake faɗa? In za a fito, me ake faɗa? Wani irin yanayi ya kamata mutum ya kasance a lokacin da zai zamanto yana cikin bayan gida da kuma lokacin da zai biya bukatansa? Yana ɗaya daga cikin jamalar musulunci da abin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, ta yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai bar kowane irin abu ba sai da ya zama yayi magana akan wannan abun, sawa'un wannan abun babba ne ko ƙarami ne, abin da mutane suke ganin sa mai kima ne wanda ko a mutane suna ganin sa mara kima ne, babu abin da musulunci bai taba ba. Ya ishe mu abin alfahari a mazaunin mu na musulmai ya zama na jamalar musulunci ta kaiwa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana yadda za mu shiga bayan gida da yadda za mu fito daga bayan gida. Idan muna cikin bayan gidan, hatta sifan da mutum zai tsuguna don biyan bukatarsa, sai da musulunci warware mana wannan abin. To shine a nan ga wasu daga cikin hadisan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke koyar da wannan, ya wato babi da zai yi mana magana akan yadda mutum zai biya bukatansa, me musulmi ya kamata ya aikata lokacin fitan bawali ko lokacin fitan bayan gida. An samu hadisi an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qal, wannan hadisi daga Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu anhu ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam iza da kalal khala'a, manzo Allah ya kasance idan ya shiga bayan gida. Wannan sun kawo shi fi'ili madi da khala din fi'ili madi, amma suna nufin idan yayi niyyan shiga bayan gida. To iza da kalal khala'a wada a khatamahu sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah yakan kasance duk lokacin da zai shiga bayan gida yakan cire zobansa alaihi salatu wassalamu ya ajiye shi. Annabi baya shiga cikin bayan gida da zobe. Wannan yana gwada maka lokacin da mutum zai shiga bayan gida, daga cikin tsaftar shiga bayan gida, idan akwai zawabba a hannunka ka cire waɗannan zawabban a ajiye su a gefe. Idan ajiye su a gefe, sai zamana mutum ya shiga haka kawai, saboda in zai yi tsarki ko zai yi wani abu, ya zamana wannan abin da zai yi amfani da shi bai taɓa ƙazanta ba, ballantana ya fito da shi. Shine Sayyidina Anas yake cewa manzo Allah in zai shiga bayan gida wada khatamahu sallallahu alaihi wasallam. Akhrajahu al-arba'a, a wato hudun nan ne malamai hudun nan ne suka fitar da shi, amma wa huwa ma'alulun, hadisin nan ma'aluli ne. To idan sun ce hadisi ma'aluli, abinda suke nufi da hadisi ma'aluli, kamar yadda suka bada ta'arifinsa, suka ce huwa ma kanat fihi illatun khafiyya taqdahu fi sihhatihi ma anna zahirahu salamata minha. Shine hadisin da duk ya kasance a cikinsa akwai wani ɓoyayyen illa wanda wannan illan tana iya suka a cikin wannan hadisin, tare da cewa a zahirin hadisin gashi ana kallon sa lafiya kalau, amma akwai masu ido da kwalli daga cikin malaman hadisi waɗanda waɗannan malaman hadisin za su zamanto sun hango wani illa wanda ba kowa ne yake iya hango shi ba. Kamar ya zamanto a cikin sanadin hadisin misali a sami inkiɗa'i, ko a samu canjin wani rawi da ifi da siƙa, ko a samu tadlisi, ɓoyayyen tadlisi, ko ya zamanto wato cikin matanin hadisin akwai idraji, ko a samu akwai ziyada shaza. Duka wannan suna ɗaya daga cikin abubuwan da suke jawo hadisi ya zamanto hadisi ma'aluli. To wannan hadisin hadisi ne ma'aluli. So kuma abin da yasa ya ce wannan hadisin hadisi ne ma'aluli, saboda akwai ɗaya daga cikin wanda ake kiran shi Hammam, wanda wannan Hammam ɗin a malaman hadisi sun saba akan ingancinsa, musamman a isnadinsa da kuma matanin wato hadisin, wanda ya zamanto malamai suke kallon shi cewa ya zamanto shazi, saboda ya rawaito hadisin ne daga Ibnu Juraijin zuwa kan Zuhuri, tare da cewa kuma bai ji daga gare shi ba. Fa usqita rajulan bainahuma bi ziyada kai kansil.
Cancel. So alhamdulillah, wani ya bawan Allah yana kiran mu, ya haƙuri, muna cikin karatu, da Allah ya daina kira. Sannan wannan hadisi, hadisin Sayyidina Anas kenan. Wa anhu, sannan an ƙara karɓo wannan hadisin daga Sayyidina Anas radiyallahu anhu. Ƙala, ya ce, kanan nabiyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, idza da kalal khala'a, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga ban ɗaki, ƙala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce, Allahumma inni a'udhu bika minal khubusi wal khaba'is. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ina neman tsarinka minal khubsi, akwai riwayan khubsi bis iskanil ba'i, sannan kuma minal khubusi, akwai riwayan khubusi bi dhammil ba'i, wal khaba'is. To in an ce Allahumma inni a'udhu bika minal khubsi wal khaba'is, wato bi iskanil ba'i, to abin da zai zamanto ma'anan a al-khubsi bi iskanil ba'i shine dukkan wani sharri. Allahumma inni a'udhu bika minal khubsi, in ka daura bawun din, al-khubsu sai ya zamanto dukkan sharri. In kuma ka ce al-khubusi bi dhammil ba'i, aka yi wa ba'un din rufuwa, sai ya zamanto zukuru shayadin, wato mazajen aljanu, al-khaba'is kuma aljanu mata. To wannan shine abin da fassaran hadisin yake, Allahumma inni a'udhu bika minal khubsi wal khaba'is. To sannan a wannan hadisi, qawluhu akhrajahu saba, wanda misali lokacin da ya ce mutane bakwai ne suka fitar da shi, bakwai ɗin nan yana nufin na farko al-Imam al-Bukhari wa Muslim wa Ahmad wa Abu Dawud wa Tirmizi wa Nasa'i wa Ibn Majah. To sannan kuma al-Imam al-Bukhari yana da hadisin shi a yanda ya zo lafazin al-Imam al-Bukhari ya ce iza arada an yadkhula. To wannan hadisi yana koya mana addu'an da mutum zai yi in zai shiga bayan gida. Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi wannan addu'an duk lokacin da zai shiga bayan gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan shiga da kafan hagu, haka ake shiga bayan gida. In zai fito kuma, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sai ya fito da kafan dama. Idan zai shiga sai ce, Allahumma inni a'udhu bika minal khubsi wal khaba'is. Ubangiji, ina neman tsarinka daga sharri kowane iri, ko kuma ina neman tsarinka daga aljanu maza, wal khaba'is, da aljanu mata. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai fito, a bisa riwayar da tafi inganci, yakan ce ghufranak, abin da yake faɗa kenan, sai ya fito kuma da kafar dama, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. To bayan wannan, wannan yana gwada mana jamalan musulunci. Sannan wa an Anas radiyallahu anhu, an karɓo hadisi daga Sayyidina Anas, Allah ya ƙara masa yarda, kala ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, yadkhulul khala'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan shiga ban ɗaki ko yakan je makewayi. Fa ahmilu ana wa ghulamun nahwi, akwai wani yaro wanda shekarun mu ɗaya da shi, yara lokacin su Sayyidina Anas bin Malik suna ƙanana. To ya ce akwai wani yaro wanda shekarun su ɗaya tare da Sayyidina Anas din, sai ya ce sai mu ɗauki idawatan, mu ɗauki wato wata 'yar buta ta fata mu riƙe wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idawatan min ma'in, wanda akwai ruwa a cikinta, mu muke riƙe wa manzo Allah wannan butan. Wa ana zatan, sannan kuma da wata 'yar sanda haka mu muke riƙewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam in zai zaga. Fa yastanji bil ma'i, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya je yakan yi istinja'i, tsarki, bil ma'i, da ruwa. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka rawaito mana wannan hadisi na Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu. To wannan daga cikin fa'idan wannan hadisi ya gwada mana cewa ana iya wato mutum in yana da wasu ƙananan yara wanda zai iya sa su hidima lokacin da kaman babban malami ko wani abu ko wani ya tsufa ko wani abu, zaka iya ba ƙananan yara wanda za su taimake ka wajen hidimta maka akan abin da ya shafi lokacin da zaka shiga bayan gida. Wa anil Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu, daga Sayyidina Mughira dan Shu'ba radiyallahu anhu, qala, ya ce, qala li annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min, khuzil idawata, ɗauki wannan butar ta fata. Fantalaka, manzo Allah ya ce riƙe masa kenan. Fantalaka, manzo Allah sai ya tafi, hatta tawara anni, har sai da manzo Allah ya bace bana ganin sa. Faqada hajatahu, manzo Allah ya biya bukatunsa.
Muttafaqun alaihi, shi ma Bukhari da Muslim ne suka rawaito mana wannan hadisi. To kaga can hadisin Sayyidina Anas bin Malik da yaron da ya faɗa ƙana lokacin suna ƙananan yara, shi kuma Al-Mughira yana babba, sai sa ya ce fatawara anni, manzo Allah ya zamanto ya ɓuya mun bana ganin sa gaba ɗaya. Kuma shi ma za mu fahimci bisa gini ga wannan hadisin, abinda hadisin nan na Mughira, to su ma na Sayyidina Anas bin Malik, ko da ba su ce maka manzon Allah ya bace mana ba ma ganin sa ba, ka san abin da ya faru kenan. Manzon Allah ya bace ba sa ganin sa, kamar yadda wasu hadisai za su zo su tabbatar. Duk lokacin da mutum zai shiga ban ɗaki ko zai yi wani abu, ko da a fili ne, ya tabbatar ya keɓe a gurin da mutane ba sa ganin sa. Waɗanda suke ɗaukan wannan hadisi don sukan Sayyidina Anas bin Malik ko don sukan sun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, zai zamanto wannan suka ne na son zuciya. Dalili shine Sayyidina Anas bin Malik ya faɗa, ya ce shi da wani yaro ƙanana, suna ƙanana, suka riƙe wa manzon Allah buta da sanda, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya biya dukkan bukatunsa ya zaga. To wai wasu waɗanda suke da dattin ƙwaƙwalwa da tsatsa a zuciyarsu, sai zuciyarsu take sawwara musu lokacin da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya shiga bayan gida, ya shiga ne tare da su Sayyidina Anas bin Malik. Hasha wa kalla, hasha wa kalla. Abinda zai bayyana maka hadisin nan da ya zo a baya, hadisin Sayyidina Mughira anil Mughira, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ga buta riƙe min, amma ya ce me? Fan dalaka hatta tawara anni, manzo Allah ya tafi har sai da ya zama na baya gani na. Ashe kaga shi ya faɗa. To wannan sai ka ɗauko wancan hadisin na Sayyidina Anas bin Malik radiyallahu ta'ala anhu, ka ɗora shi akan wannan cewan me su ma lokacin da annabi ya ce musu su zo su riƙe mai buta, annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya zama ya je gurin da ba sa ganin sa. Ballantana wani shakku ya shigo ya zama ana sukan sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da irin waɗannan. Allah ya tsare mana imanin mu. Faqada hajatahu, manzo Allah ya biya dukkan bukatunsa. Muttafaqun alaihi. Wa an Abi Hurairata radiyallahu anhu, akwai wannan hadisi kuma an karɓo shi daga Sayyidina Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda. Ƙala ya ce, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ittaqul la'anaini, ya ce ku kiyayi, ku ji tsoron waɗansu gurare da ake la'antan, wato abubuwa masu jawo wa mutum tsinuwa guda biyu. Akwai abubuwan da suke jawo wa mutum tsinuwa, a dinga tsine mai, bai ma sani ba, amma a dinga tsine mai. Waɗannan abubuwa guda biyu manzo Allah ya ce ku kiyaye su. Manzo Allah ya ce allazi yatakhalla fi tariqin nasi, wanda zai keɓe ya biya bukatansa, ya yi fitsari ko ya yi kashi, fi ɗariƙin nasi, a hanyar mutane. Ka san hanya ne, mutane suna zuwa suna shigewa, kawai sai ka je ka tsuguna ka yi fitsari, wani ya zo ya taka ko wani ya zo ya shiga a cikin kashin da ka yi ko fitsarin da ka yi, yarhamukumullah. To in ya buɗi baki ya ce Allah ya tsine maka fa, to tsinuwar za ta bi ka. To don haka ne sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya zama na addininsa akwai wayewa, ya wayar da kanmu, ya ce mu guji abu guda biyu. Abu guda biyu ɗin nan shine wato wanda suke jawo mutum tsinuwa, allazi ya takhalla fi tariqin nasi, wanda zai keɓe yayi fitsari ko ya bayan gida akan hanya na mutane, aw zillihim, ko inuwansu. Inuwa ce, kaga bishiya, ka san mutane suna zama a wannan bishiyar, suna shan iska, suna ɗan samun inuwa a jiki, kawai sai ka je ka yi kashi a wajen ko ka yi fitsari. Duk wanda ya zo ya ce Allah ya tsine maka, za ta kama ka. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a guji waɗannan abubuwa guda biyu. Daga cikin irin wannan za a iya istinbadi, kamar yadda malamai suka faɗa, hukuncin da zai shiga yau. Zaka ga mutum yana zaune da makwabcinsa, amma za ka ga kwatan gidansa tana fitowa tana shigewa ta gaban gidan makwabcinsa, ko tana bin katangan jikin makwabcinsa, tana cutar da shi da wari da ƙazanta. Ƙila in ya fito sai 'ya'yansa sun taka, ƙananan yara sai sun yi kaza. In ya ce Allah ya tsine, sai ta kama ka, ko in ya ce Allah ya isa, sai ta kama ka. Don haka yana ɗaya daga cikin dukkan abin da zai zamanto zai cutar da mutane, musulunci yana kyaman wannan abin. Ya kamata mutane su yi nisa da shi, kar ya zamana ka je hanyar mutane yanda suke shigewa, ya zamana ka je ka yi fitsari a gurin ko ka yi kashi, in sun tsine zai kama ka. Haka kuma kar ya zamana kana zaune da makwabtanka, kana sake musu kazanta, kana saki kaza yana bin ƙofar gidansu, su ma wannan sun tsine zai kama ka. Wannan hadisin al-Imamu Muslim ne radiyallahu ta'ala anhu ya rawaice shi. Allah ya datar da mu albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan waza da Abu Daud, al-Imam Abu Daud yayi ƙari an Mu'adhin, daga Sayyidina Mu'az, ya ce badda wancan, kaga manzo Allah ya ce ku nisanci masu tsinuwa guda biyu, kan hanya da inuwa. Shi kuma hadisin Abu Dawud daga Sayyidina Mu'az bin Jabalin, shi kuma ya ce wal mawarid, Da kuma almawarid. Menene almawarid? Guraren da mutane suke zuwa suke ɗebo ruwa. Yau za ka ga misali akwai gurin da ake ɗan kududdufi ne, mutanen gari suna zuwa su ɗibi ruwa a wannan gurin su sha, su yi amfani da shi, su yi wanki. Kawai sai ka je ka tsaya ka yi fitsari a ciki ko ka je ka yi kashi a ciki. To wannan kaga an cutar da su, in sun zo sun tsine zai kama mutum. Wali Ahmad, al-Imamu Ahmad shi ma ya ƙara an Ibn Abbasin, shi kuma daga Sayyidina Abdullahi bin Abbasin, a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce auna qama'in, ko wato gurin makwararar ruwa, ruwa ne an san yana gangara yana bulbula, gurin da ruwa yana bulbula mutane suna amfani da shi, mutum ya je yi fitsari a gurin ko ya kashi, in mutane sun tsine masa zai kama shi, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa fihi ma da'afun, amma a cikin wato waɗannan na Abu Dawud din da hadisin al-Imam Ahmad din akwai rauni. Wa akhrajat Dabarani, al-Imam Tabarani ya fitar annahaya, ya fitar da hani an qada'il hajati, mutum ya je biya bukatansa, fitsari ko kashi, yarhamukumullah, tahtal ashjari, ya je yi shi a ƙasan bishiya almuthmira, wacce bishiyoyin nan suna fitar da 'ya'ya. Ka san bishiya ne na mangwaro ko na ayaba ko na apple ko na wani abu yana fitar da 'ya'ya. Fitar da 'ya'yansa ka san mutane dole za su zo gurin, ko kanya ko wani abu, mutum sai je ya kashi a gurin ko ya fitsari, yarhamukumullah. To wannan manzo Allah ya hana. Sannan wada fatin nahari, manzo Allah ya hana mutum ya je ya biya bukatansa bayan gida ko fitsari ko wani abu a gefen wato kududdufi da yake gudu, aljari wanda yake gudu. Min hadisi Ibn Umar bi sanadin da ifin. Wannan hadisin al-Imam Tabarani ya fitar da shi ne daga hadisin Sayyidina Abdullahi bin Umar, amma da isnadi wanda yake mai rauni. Lafazin da al-Imam Abu Dawud radiyallahu anhu ya fitar a cikin sunan nasa shine ittaqul mala'ina salasa. Manzo Allah ya ce ku nisanci, ku ji tsoron guraren da suke jawo mutum tsinuwa guda uku. Albaraz fil mawarid, ka je ka yi kashi a gurin da ka san mutane suna zuwa su ɗibi ruwan ko suna zuwa su gangara gurin su biya bukatunsu. Wa qari'ati dariqi, da tsakiyan hanya, wa zilla, wa qari'ati dariqi, da tsakiyan hanya, wa zilla, da inuwa. Manzo Allah ya hana mutum ya je yayi wani bayan gida a wannan guri. Sannan al-Imam Tabarani shi ma lafazinsa shine na ha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ya takhalla ta shajaratin musmira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mutum ya je ya biya bukatan sa yi bayan gida a ƙasan bishiyoyi ko bishiya wacce take mai 'ya'ya. Wana ha an ya takhalla ala diffati naharin jarin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da mu je mu biya bukatun mu a gefen ruwa da muka san yana gudana, mutane suna amfani da shi. Wannan duk yana gwada mana jamalan musulunci da cewa musulunci bai yadda ka cutar da makwabcinka ba, ka cutar da wani halitta daga cikin halittun Allah, da kuma tsafta irin na musulunci na wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Wa an Jabirin, daga Sayyidina Jabir, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iza taghawwata rajulani, idan wato mutane biyu suka zo za su yi bayan gida, mutum biyu ne sai ya zamana sun matsu bayan gida ya kama su, yarhamukumullah, manzo Allah ya ce falyatawara ko falyatawara kullu wahidin minhuma, kowane ɗaya daga cikinsu ya ɓuya wa ɗan uwansa. Saɓani yadda muke ganin garuruwan da babu musulunci, musamman a ƙauye, za ku ga mutum ya je ya shiga ba gida, za ga shadda ce za a yi ta doguwa haka, wannan ya tsuguna nan, wannan ya tsuguna nan, wannan ya tsuguna nan, wasu wannan ma doguwa, waɗannan suna kallon waɗannan haka, kowa yana kallon al'auran kowa, kuma ana bayan gida. Wannan jahiliya ne, musulunci bai yadda da haka ba, musulunci bai yadda da haka ba. To shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da mutum biyu suka haɗu za su yi bayan gida, manzo Allah ya ce falyatawara kullu wahidin minhuma, kowane ɗaya daga cikin su ya ɓuya wa ɗan uwansa, an sahibihi, wala ya tahaddasa, kar ya zamana suna bayan gidan suna magana. Fa inna Allah ya muqutu ala zalika, Allah baya son haka, in ji manzo Allah. To yau za ku iya samu akwai guraren da za ka ga wato bayan gidan an raba, kaman irin manya-manyan, kaman ka je airport ko ka shiga, ko da nan irin masallacin Harami in ka shiga, ko irin masallacin Madina, za ka ga masallatai ne na jama'a wanda za ka ga an raba, in ka shigo kai daban kai kadai, wannan ma in ya shiga shi daban shi kadai, amma saman abu ɗaya yake, wanda yake nan zai iya magana na nan ya ji shi. To ko da ba kwa ganin juna, haramun ne ya zamana ana magana, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wala ya tahaddatha, In sun shiga bayan gida kar su dinga magana. Fa inna Allah yamqutu ala zalika, Allah baya son haka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rawahu Ahmad wa sahahu Ibn Sikkin, sannan wa Ibn al-Qattan wa huwa ma'lulun. Al-Imam Ahmad ne ya rawaice shi, Ibn Sikkin ya inganta shi da Ibn al-Qattan, sannan hadisin ma'luli ne. Mun yi bayanin hadisi ma'luli a ɗazu a baya. To abin da ya shafi wato magana lokacin da mutum yake cikin bayan gida, malamai da dama sun karhanta, sun ce makaruhi ne, saboda abin da ya zo daga sahihin hadisai, irin hadisin Sayyidina Abdullahi bin Umar wanda ya ce anna rajulan marra bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yabulu. Wani mutum ya shige Sayyidina Rasulullahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bawali, fa sallama alaihi, sai wa manzo Allah sallama, falam yarud, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mayar masa da sallaman ba. To kaga wannan ya gwada cewa malamai wannan dalilin ne suka tafi cewa makaruhi ne mutum yana cikin bayan gida yayi magana. Yau misali mutum ya shiga bayan gida a kira shi a waya, a dalla wani kaza kaza, to ina zuwa kaza, duk wannan bai kamata ba. Ko da ma wayar da ka shiga da ita, ko da ba za ka yi magana ba, ka dinga daddannawa kana al'aula a bari, saboda ladabin shiga bayan gida, a ajiye ta, in an fito sai a yi abin da za a yi insha Allah. Wa an Abi Qatadata qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Daga Abi Qatadata ya kala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yamassanna ahadukum zakarahu bi yaminihi, kar ɗayanku ya dinga riƙe al'auransa, ma'ana ya dinga shafan al'auransa, bi yaminihi, da hannunsa. Kar ɗayanku ya dinga shafan al'auransa da hannunsa, in ji Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hannunsa na dama. In an ce zakarahu, ka gana nufin, yarhamukumullah, da Hausa dai muna cewa, to ya zan ce, azzakari ake cewa ko? To mutum kare ya shafi al'auransa dai namiji da hannunsa na dama, wa huwa ya bulu, alhalin yana fitsari. Wawul hali kenan, wawul hali, a lokacin yana fitsari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ya shafi al'auransa. Wala ya tamassahu min al-khala'i bi yamini, haka lokacin da yayi bayan gida, kashi, yarhamukumullah, kar ya share kashin da hannunsa na dama. Kai wanga ce kar ya wanki, da wankewan da sharewan duka zai ɗauka a nan, saboda akwai masu sharewan. Kamar yanzu in ka je, akwai waɗanda in sun shiga bayan gidansu zaka ga kamar a hotel hotel, musamman waɗanda ba musulmai ba sun saba su, zaka gani wasu ma daga cikin musulman suna yi. In mutum ya yi bayan gida sai ya samu toilet paper sai ya share da shi. To in ka samu toilet paper nan zaka share kafin ka wanke, to kar ka share da hannunka na dama, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Haka in ma mace ce, ita ma a nan za a iya cire hukuncin cewa kar ta dinga taɓa lokacin da ta yi tsarki, taɓa al'auranta da hannunta na dama, ta yi da hannun hagu, in ji Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzo Allah ya ce wala ya tanaffasu fil ina'i, kar mutum in yana shan ruwa ya dinga numfashi a cikin kofin shan ruwan. Ka ɗauki kofin shan ruwa kana sha, sai ka dinga numfashi a ciki, a cikin wannan kofin. Kar mutum ya dinga haka. Muttafaqun alaihi, wato Bukhari da Muslim sun rawaito shi, amma wal lafzu li Muslim, lafazin hadisin na al Muslim ne. To wannan hadisi a zahirinsa yana nuna mana hani mutum ya dinga riƙe al'auransa lokacin da yake fitsari. Sai dai kuma an lura zahirin nahayin ga dama an nahayu yaqtadi tahrim, sai illa iza sarafahu sarifun ko. Duk lokacin da kaga hani, to hani haramci ne, sai dai in akwai wani abin da ya zo ya gwada ba haramcin ba ne kai tsaye. To sai sa daga ciki kamar wasu daga cikin Shafi'awa da wasu daga cikin Hanabila suka tafi akan wannan hadisin cewan haramun ne kwata-kwata kawai mutum ya taɓa al'auransa da hannunsa na dama lokacin da yake bayan gida ko yake bawali. Suka tafi akan cewan haramci ne, amma wannan khilafan lil jamhuri, jamhurin malamai sun saba musu akan haka. So wa an Salman radiyallahu anhu, an karɓo wannan hadisi daga Salman, Salman al-Farisi kenan ko, maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, barayyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ɗaya daga cikin sahabban da Allah tabaraka ta'ala ya ba su tsawon rayuwa. Da yayi da yake mutumin Farisa ne, yayi majusiya, addinin majusu, sannan kuma ya zo ya yi kiristanci, ya ɗan haɗa da wani abu na yahudanci. Bayan haka ya musulunta, kuma musuluncinsa ya zamanto ingantaccen musulunci, kuma yana da mukami a cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana da mukami a musulunci, Salmanul Farisi radiyallahu ta'ala anhu.
Ya rasu lokacin a hijira tana da shekara 50, wasu kuma suka ce a 32 diddai. To wannan Salmanul Farisi ya ce laqad nahana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an nastaqbila al-qibla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana mu mu kalli al-qibla bi gha'idin, lokacin da muke yin bayan gida, au baulin, ko lokacin da muke yin fitsari. Manzo Allah ya hana mu kallon alqibla. Au nastanjiya bil yamini, manzo Allah ya hana mu mu yi tsarki da hannun dama, bayin tsarki da hannun dama. Au nastanjiya bi aqalli min salasati ahjari, ko kuma in za mu yi istinja'i, tsarki, mu yi shi istijmari kenan da tsakunkuna guda biyu, ƙasa da uku. Manzo Allah ya hana mu. In za ka yi baka samu ruwa ba, za ka yi tsarki istijmari, to ana son ka yi shi da tsakon kwani guda uku. In sun yi ƙasa da uku, manzo Allah ya hana, kamar yadda wannan hadisin a nan ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya hana. Au nastanjiya, manzo Allah ya hana mu mu yi tsarki bi raji'in, da kashin dabba. Dabba ne na dabban nan na saniya ne ko na awaki ko na tumaki ko ma na meye, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana mu mu yi tsarki da kashin wannan dabban. Kana ƙasa ka rasa dutse ko ka rasa wani abu, ka ɗauki kashin wani dabba ka yi da shi, ba a yi. Manzo Allah ya hana. Au azumin, manzo Allah ya hana mu mu yi tsarki da ƙashi. Ƙashi kawai, kaga ƙashi an ci ya bushe a ƙasa, ka ɗauka ka yi tsarki da shi, manzo Allah ya hana. Rawahu Muslim, al-Imam Muslim ne ya rawaito. Ta ana hadisi za ku ga ba a yin, wato ba a kallon alƙibla lokacin da za ka yi wani bawali ko za ka yi wani tsari ko kashi ko kaza, kar ka kalli alƙibla, manzo Allah ya hana. Akwai hadisan da su zo a gaba ma ba a hatta baya ma ba a juya mata. Yanzu kamar yadda nake kallo ni ɗin yanzu ina kallon alƙibla ne, bayana kuma kun ga nan shine haka, to ba zan juya ko da bayana haka in juya wa alƙibla baya ba, ba zan kuma kalle ta ba lokacin da zan yi wani biyan buƙata, sai dai in kalli nan haka nan ko kuma in kalli nan saboda girmama ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana. To wannan shine hadisin da shi wannan babban sahabi ya gaya mana. So sannan kuma za a ga irin wannan hadisin Sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu ya rawaice shi a gurin al-Imam Muslim. Manzo Allah ya ce idza jalasa ahadukum li hajatihi fala yastaqbil al-qibla wala yastadbirha. Idan ɗayan ku ya zo ya shiga bayan gida zai biya bukatansa, babban buƙata ne, a fitsari ne ko kuma yayan fitsari, duka dai manzo Allah ya ce to kar ka kalli alƙibla, sannan kuma kar ka juya wa alƙibla baya, in ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Haka hadisin Abu Ayyub al-Ansari cikin Sahihaini shi ma ya zo. To amma an samu wasu hadisai irin hadisin Umar waɗanda suka yi mu'arada da wannan hadisin Sayyidina Abdullahi bin Umar afwan, wanda suka yi mu'arada da wannan hadisin, wanda yake cewa ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala hajatihi mustaqbilal shami mustadbiral ka'aba. Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake biyan bukatansa sallallahu alaihi wasallam, mustaqbilal sham, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kallon Sham, mustadbiral ka'aba, yana ba wa Ka'aba baya. To kaga hadisin saba kuma an ce manzo Allah, kamar hadisin na wurin manzo Allah ya hana cewa mu kalli Ka'aba ko mu juya mata baya. To wannan hadisin na Sayyidina Abdullahi bin Umar za ga kamar sun yi mu'arada. Sannan da hadisin Sayyidina Jabir shi ma da isnadi ingantacce ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya hana mu an nastaqbil al-qibla bi bawlin, mu kalli al-qibla lokacin da muke bawali. Yace wa fara aituhu, sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana qabla an yuqbada bi amin, ana saura shekara ɗaya manzon Allah ya yi wafati, yastaqbiluha, kuma sai na ga yana kallon alƙiblar lokacin yana biyan bukatansa. To daga nan ne malamai sai suka sassaɓa bisa maganganu da yawa, a'a waɗannan su ce kaza, ana ƙoƙarin a ga ya za a yi jam'i tsakanin waɗannan hadisai. To amma dai ala ayyi halin sai ya zamanto shi hanin nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku kalli Ka'aba lokacin da kuke cikin bawali ko kuke cikin wani biyan buƙata kamar bayan gida, to hani ne wanda idan kana cikin jeji a fili falalau ba a kallon Ka'aba, ba a kallon gabar. Lokacin da kake kana cikin jeji falalau ba a kallon Ka'aba. Amma halaccin kuma za ka iya kallon Ka'aba ɗin sai ya zamana Idan ya zama na cewan an sai malamai suka yi hamlinsa cewan a cikin ɗaki, kana ɗaki cikin bayan gidanka, katanga ya kewaye ka, sai ya zama na toilet ɗinka in zaka zauna tana kallon gabar, wannan labas. Ko toilet ɗinka ta ba wa gabar baya, wannan labas, saboda me? A cikin ɗaki ne. Amma in a waje ne kuma yanda babu komai, to manzo Allah ya hana a kalli Ka'aba ko a juya mata baya. To kaga hadisan duka sun tashi ba wani damuwa a cikin su. Musamman an samu cikin Sunan na Abi Daud da isnadi ingantacce daga shi Sayyidina Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ya ce inna ma naha an hadha fil fada'i. Manzo Allah ya hana cewan ka kalli Ka'aba ko ka juya mata baya ne fil fada'i, a fili sarari cikin daji, amma a cikin ɗaki wannan ba wani matsala. Haka ne ma za mu ga ya mana cewan wannan shine mazhaban Imamu Malik da al'imamu Shafi'i da Ahmad cikin abin da ya zamanto mashhuri daga gare shi, kuma wannan shine mafi wato mas'ala, wato ƙauli mafi inganci a cikin wannan mas'ala. Ta wannan za mu iya gane cewan a wannan abin wato ya Allahumma salli ala sayyidina Rasulullah ya girmama mana Ka'aba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna a girmama Ka'aba, amma dai iya Ka'aba kawai ake magana. Abin da ya shafi kamar Mina ko Arfa ko Albaitul Maqdis, waɗannan duk ba sa cikin guraren da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa waɗannan a dokoki a kansu. Sannan abu na gaba a wannan dokan, ita wannan doka na abin da ya shafi a kalli gefe da gefe, to ko da yake hadisi zai zo yi mana magana a gaba, wannan za ku samu tana canzawa daga wannan garin zuwa wannan garin, saboda alƙibla maybe a nan Bauchi yanda nake kallo, idan nan ne alƙibla na, to in ka je wani gari sai ka samu kuma nan ne alƙiblansu, in ka je wani gari kuma sai ka samu nan ne alƙiblansu, kamar yadda za mu gani a gaba insha Allah tabaraka ta'ala za su yi mana bayani. To amma dai ala ayi halin a gaba abin da za mu cira daga wannan hadisin, manzo Allah ya hana lokacin da mutum zai yi tsarki da duwatsu, istijmari, ka yi shi da duwatsu fiye da a ka yi shi ƙasa da uku, ka yi shi ƙasa da uku. A abin da ake so lallai lallai su kai ukun nan. To malamai sun saba wanda malamai suka yi, suka ce to manzo Allah da ya ce duwatsu ukun nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nufin dole ne sai duwatsu ukun nan ne, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana burin dai a samu tsaftatan, wato tsaftatace wannan najasan ne? Wasu malamai sai suka tafi suka ce a ko da bai kai duwatsu uku ba, in najasar an tsaftace ta, an wanke ta, ta fita, shikenan. Wasu kuma suka ce a'a, dole sai an samu wato wannan abun guda uku. Daga cikin waɗanda suka ce an samu duwatsun nan guda uku akwai irin su al-Imamu Ahmad da al-Imamu Shafi'i, wanda suke kallon wajabcin duwatsu uku saboda haka annabi ya faɗa. Amma al-Imam Malik da Abu Hanifa su kuma suna kallon cewa ba wai lallai duwatsu ukun ba, makasudin kawai a samu tsarkin shine abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake so. To bayan wannan hadisi na gaba, walis saba'a, wato bakwai ɗin nan wanda mun karanta su ɗazu, an Abi Ayyub al-Ansari, daga Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari, wanda wannan Sayyidina Abu Ayyub al-Ansari shine Khalid bin Zaid ko, wanda a gidansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka lokacin da manzo Allah ya hijira, kuma ya zamanto ya halarci Badar, sannan kuma ya rasu ne a wajen jihadi, shahidi ne insha Allah tabaraka wa ta'ala. Ya rasu ne a gurin jihadi a ƙasar Rum lokacin hijira tana da shekara 50. To shi wannan sayyidina Abu Sa'id da Abu Ayyub al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu yake cewa wala tastaqbilul qiblata, kar ku kalli alqibla, wala tastadbiruha, sannan kar ku juya wa alqibla baya, bi gha'idin, lokacin da kuke bayan gida, au bawlin, ko lokacin da kuke bawali, walakin sharriqu au gharribu. Abin da ya kamata ku yi shine kudu ko arewa, ku kalli kudu ko arewa, amma kar ku kalli gabar da yamma, kar ku kalla. Abin da yake faɗa kenan. To amma wannan abin da ya ce sharriqu ko gauribu din shine abin da malamai ɗazu na fara faɗa. Wannan ya zamanto khasun ne bi ahlil Madinati, abu ne da yake banci mutanen Madina, abu ne da yake banci mutanen Madina, saboda su mutanen Madina kaga yanda ya ce gabar da yamma, kudu da arewa, to zaka samu kudu da arewan mutanen Madina shine gaban Ka'aba da bayanta.
To a wani guri kuma in ka je wani gari za ka samu ƙila wato sharriku au garribu ɗin shi kuma shine ka'abansu. To a lokacin su kuma kaga ba za su kalli gabar da yamma ba, sai dai su kalli mai kudu da arewa. Su mutanen Madina suna kallon kudu da arewa. In ka je wani gari, in gabar ɗinsu yana, wato alƙiblarsu tana a gabar ne, to sai ya zamana sun juya. In alƙiblarsu tana gabar ne, sai su kalli gabar. A ba za su kalli gabar ba, afuwan, ba za su kalli gabar ba, kuma ba za su juya Ka'aba baya ba. Da haka abin yana caccanzawa da yanayin caccanzawan zamani. In ka je wani guri sai ka lura abin da ake so, muhallin shahid kawai ka lura ina ne alƙibla, yanda alƙibla take. To kar ka kalla a fada'i in zaka biya bukatan ka, kar ka kalli gurin, kar kuma ka juya wa gurin baya. Sannan daga Sayyidatuna Aisha radiyallahu anha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man atal ga'ida, duk wanda ya zo zai yi bayan gida, falyastatir, ya tabbatar ya ɓoye kansa, kar ya yi a fili. Ya tabbatar ya ɓoye kansa a fili, kar ya yi a fili. Kaga wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke faruwa a ƙauyuka, musamman ƙauyukan da akwai ruwa. Zaka je ka ga mutane a bakin titi, kana shige a mota ya hango su wai sun yi tsirara suna wanka. Wannan ba daidai ba ne wallahi, ya saba wa musulunci. Ko ka hango mutum yanzu kawai irin wasu wanda sun taho daga ƙauye sun shigo birni, kaga mutum ya faka mashin ɗinsa kawai ya je baki, kana hango shi fa kawai ya je ya ɗaga kayansa yana fitsari ko yana kashi. Wannan ba daidai ba ne, musulunci bai yadda da wannan ba, haramun ne gaskiya, kuskure ne babba. Saboda ga maganar nan na Sayyidatuna Aisha, ta ce manzo Allah ya ce duk wanda zai yi bayan gida falyastatir, ya tabbatar ya ɓoye kansa. Sannan daga Sayyidatuna Aishan radiyallahu anha a kana ta ce a annan nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance kana idza kharaja min al-gha'idi, manzo Allah in ya fito daga bayan gida, qala, annabi sai ya ce ghufuranaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ghufuranaka. To kaga wancan alhamdulillah alladhi azaba anil azaba afani, malamai dai wasu da yawa sun ce bata inganta ba. Abin da yafi inganta shine wannan kalman ghufuranaka din. Akhrajahu al-khamsa wa sahahu Abu Hatim wal Hakim. So amma wannan faɗin da ya faɗa shi al-Imam Ibn Hajar cewa wannan hadisin daga Aisha, daga Sayyidatuna Aisha ne, wannan hadisi na biyu, malamai suka ce wannan wahamun ne minhu. Eh, an ɗan samu mantuwa ne a nan ta yadda aka danganta mata hadisin, amma hadisin Abu Huraira ne radiyallahu ta'ala anhu, ba hadisin Sayyidatuna Aisha ba ne. Allah ya ƙara mata yadda radiyallahu anha. Sannan hadisi na kusa da na ƙarshe, wa ibn Mas'udin, daga Sayyidina Abdullahi bin Mas'udin kala ya ce atan Nabi sallallahu alaihi wasallam al-ghaida, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo zai biya bukatansa, zai shiga bayan gida, fa amarani an atiyahu bi salasati ahjarin, manzo Allah sai mun umarni in kawo masa duwatsu guda uku. Fa wajadtu hajaraini, ya ce to sai na samu duwatsu guda biyu, wa lam ajid salisan, amma ban samu dutse na uku ba. Fa ataituhu bi rawthin, ya ce sai na zo wa manzo Allah da kashi na dabba a madadin dutse na uku. Fa akaza huma, manzo Allah sai ya ɗauki duwatsun guda biyu, wa alqar rawthata, sai ya jefar da wannan kashin dabban. Wa qala, sai ya ce hadha rijisun aw riksun, manzo Allah ya ce wannan ƙazanta ne, aw rikisun, ko kuma datti ne, ba zan yi tsarki da shi ba. Akhrajahu al-Bukhari, al-Imam al-Bukhari ne ya fitar da wannan hadisin. Wa zada Ahmad, al-Imam Ahmad ya ƙara wa Dara Gudni da Dara al-Imam Dara Qudni, itini bi ghairi ha, kawo mun wani wannan kashin dabban, ma'ana duwatsu biyu da ka kawo bai kai ba, to ƙara kawo mun wani kashin, wani dutse a madadin kashin dabba. A nan ne kaman su al-Imam Ahmad da al-Imam Shafi'i da jamhur suka tafi cewa dole in za ka yi tsarki da duwatsu sai sun kai duwatsu guda uku, saboda ga wannan hadisin manzo Allah ya umarce shi ya ce ya je ya nemo mai wani dutse ƙwaya ɗaya madadin wato wannan kashin wanda zai cika kashin dabban, wanda zai cika duwatsu uku da su. Ashe da ana iya yi da guda biyu, da kaga sai da na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zai yi da guda biyu su isar masa. Wannan yana daga cikin hujjojinsu. Wallahu ta'ala a'lam. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu kala ya ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam naha an yustanja bi azmin aw rawsin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi tsarki da kashi, aw rawsin, ko a yi tsarki da kashin dabba. Wa qala, ya ce innahuma la yutahhirani, manzo Allah ya ce waɗannan ba sa tsarkakewa, in ma kai tsarki da su bai yi ba. Rawahu Daraqutni wa sahahahu.
Al-Imam ad-Daraqutni ne ya rawaito shi kuma ya inganta shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Hurairah radiyallahu anhu, qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, istanzihu min al-bawli. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi tsarki, ku nemi tsaftata daga fitsari, bawali. Fa inna ammata azabil qabri minhu, domin mafi yawancin azaban kabari na rashin iya tsarki ne. Yawancin azaban kabari yana samun mutane ne saboda rashin iya tsarki. Rawahu Daraqutni, al-Imam Daraqutni ya rawaito. Walil Hakim, al-Imam Hakim ya kawo aksaru azabil qabri, ya ce mafi yawancin azaban kabari min al-bauli, saboda rashin iya tsarki ne akan fitsari. Allah ya tsare mu. Ashe wannan babban magana ne. Wasu suna gani kawai za su shiga tif tif tif, kawai an yi, kila ma kana tashi sauran fitsarin ya zubo. A tsaya a gama, a gama shi a nutse, a yi tsarki yadda ya kamata, saboda azaban kabari daga fitsari yake, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga rashin iya tsarki a fitsari yake. Allah ya datar da mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan yan uwa, wa an Suraqa ibn Malikin, Suraqa ibn Malikin, an karɓo wani hadisi daga Sayyidina Suraqa dan Malik radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Sayyidina Suraqa wannan babban sahabi ne kuma jarimi a cikin sahabbai, wanda kafin ya musulunta yana daga cikin wanda suka yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da mushrikan Makka suka ce suna son a kawo musu manzo Allah a mace ko a raye, wanda ya kawo manzo Allah yana da raƙumi 100. To shi Sayyidina Suraqa yana daga cikin wanda suka bi bayan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Da ya biyo bayan manzon Allah, sai ya zama gashi ya hango annabi, annabi sai ya mai addu'a, fasakhat qawaimu farasihi, kafafuwan dokinsa sai suka nutse a ƙasa, ƙasa ta kama kafafuwan dokin. Sai ya yi addu'a ya roƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce masa, to ka tafi. Ƙasa ta sake shi, ƙasa ta sake shi, ya juya. Bayan ya juyo sai ya tuno da raƙumi 100n, sai ya ƙara dawowa. Da ya dawo, da ta riƙe kafafun, sai da ta riƙe har kusan gwiwa. Nan ma ya ta addu'a yana roƙon annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka je. Ya ce amma in ka dawo, in ka sake ka dawo, to ƙasa kuma za ta haɗiye ka, shikenan ba komawa. To Sayyidina Suraqa da ala ayi halin ya musulunta, kuma musuluncinsa ya inganta, wanda lokacin da Sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhu ya kan khalifanci, a lokacin aka rusa daular Farisa a ƙasan Iran na yanzu kenan. To wannan kambun sarkin Farisa ɗin nan wanda manzo Allah ya yi wa sahabbai alkawari lokacin Khandak, ya ce ya ga cewan Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi daular Farisa, lokacin da manzo Allah ya bigi dutse, ya ce ya ga Allah ya buɗe mai ƙasan Farisa da sauransu. To saboda alkawarin da manzan Allah ya yi wa manzan Allah, a zamanin Sayyidina Umaru aka buɗe daular Farisa. To shi kuma Sayyidina Suraka, lokacin da ya bi manzo Allah, yake ta bin manzo Allah, yana so, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zan maka wani alkawari guda ɗaya. Annabi ya ce mai, kaifa bika iza labista siwarai Kisra, yaya za ka yi Suraka lokacin da ka sa kambun Kisra sarkin Fashi a kanka? Suraka ya shiru. To ya musulunta dai, amma shi yana ganin kamar yanzu ne a ce maka ya za ka yi lokacin da aka ce kai ne shugaban ƙasan Amerika, ka zauna a cikin White House. Haka lokacin abin yake. Manzo Allah sai ce masa, kaifa bika iza labista siwarai Kisra, ya za ka yi lokacin da ka sa kambun sarkin Kisra? Kun ga manzo Allah ya san abin da zai faru. Da haka Sayyidina Umaru da ya je ya buɗe daular Fashiya, yana buɗe daular Fashiya aka ɗauko kambun sarkin Kisra, Sayyidina Umaru sai juya ya ce aina Suraka, ina Suraka yake? Ya ce gashi nan kawai. Sai ya sa mai, ya ce Allah ya cika wa manzo Allah alƙawarinsa, ya sa mai a kansa. Sahabbai suka yi gunji, aka yi kabbara. Allah ya yarda da su gaba ɗayan su, radiyallahu anhum ajma'in. To shi wannan Sayyidina Suraqa bin Malik din shine yake cewa allamana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil khala'i, ga abin da annabi ya koya mana a cikin bayan gida. In ta biyu, hatta cikin bayan gidan ma ga abin da annabi ya koyar yana son ka yi. Manzo Allah ya ce ya koyar da mu in mun shiga cikin bayan gida an naqa'uda alal yusra wa nansibal yumna. Lokacin da mutum kake ba haya, lokacin da kake ba haya, abin da ake so ka zauna nauyinka ya wato ka kafa kafanka na dama. In ka kafa kafanka na dama, amma wato nauyinka kuma ya zamanto ya rinjayi gefen hagu.
Wannan mun karanta, za mu gan shi gashi nan cikin su iziyan mu da sauransu. Ya zama na ka karkata gefen hagu, saboda lokacin da ka karkata gefen hagu, abin da kake fitarwa na ƙazantar nan, yarhamukumullah, zai zama na yafi samun balance. To wannan yana daga cikin koyarwar manzo Allah. Ya ce manzo Allah ya koya mana mun shiga bayan gida mu kafa daman mu, sannan mu ba da ƙarfin mu, mu zauna akan hagun mu, saboda fitan ƙazantar da zaka fitar zai fi samun sauƙi. Manzo Allah ya koya mana. Al-Imam al-Bayhaqi ne ya rawaito shi bi sanadin da'ifin. Sannan wa an Isa ibn Yazdad, an karɓo wannan hadis daga Sayyidina Isa ibn Yazdad, an abi, daga babansa, kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce iza bala ahadukum, idan ɗayan ku yayi bawali, falyan thur zakarahu salasa marratin, wato ya karkaɗe al'auransa, ya riƙe azzakarinsa, ya karkaɗe shi har so uku. Karkaɗe wannan ana nufin misali in ka yi kamar yadda yake cikin littattafan fiƙihu, ka ɗan matse matse fitsarin da yake ciki, ka tabbatar ka fitar. A matse shi, fitsarin da yake ciki a tabbatar an fitar. To idan an fitar, sannan kuma sai a yi tsarki. Amma ba kargaje ka yi ta ja kuma dai kamar ka je ka tsinka, a hankali dai, a hankali dai. Faliyan sur zakarahu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan matse haka salasa marratin. Rawahu Ibnu Majah bi sanadin da ifin. Al-Imam Ibnu Majah ne ya rawaito shi, amma da isnadi wanda yake a mai rauni. Shine suka ce wan nasaru, abin da ake nufi da nasaru, masu zakari wa jazbi ma fihi min baqiyatil bauli. Kana dan shafan al'auran naka, kana dan matsawa wa abin da yake ciki na kazantan yana fitowa. Daga Sayyidina Abdullahi bin Abbasin annan Nabiy sallallahu alaihi wasallam sa'ala ala Quba'in, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi mutanen Quba. Faqala, sai ya ce musu, inna Allah yusni alaikum, ku mutanen Quba na ga Allah yana yaban ku. Faqalu, sai suka ce, inna nutbi'ul hijaratal ma'a ya Rasulullahi, in mun yi istijmari, muna yin istinja'i, in mun yi tsarki da dutse, sai kuma sai mu zo mu yi tsarki da ruwa. Ya ce sai sa Allah suka ce wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah yana yaban su, sai suka ce wannan ne dalili. Ashe tsarki abu ne mai muhimmanci a musulunci, yanda wasu suke wasa da shi ba haka ba ne. Ibada ka ba ta yiwuwa, ba za ka yi alola ba sai kana da tsarki, ba za ka yi sallah ba sai kana da alola. Ashe tsarki kamar shine foundation na dukkan ibada, ya zama ana kyautata tsarki, a tsarkake shi, so a kyautata shi sosai. To alhamdulillah, gashi an kira sallah. So wannan hadisin a taƙaice al-Imam al-Bazzar ne ya rawaito shi bi sanadin da ifin, wa asluhu fi Abi Dawud, amma asalin sa yana cikin Abu Dawud. Wasahu Ibnu Khuzaima, Malam Ibnu Khuzaima ya inganta shi daga hadisin Sayyidina Abu Huraira biduni dhikril hijarati, ba tare da ya ambaci wannan duwatsu ba. To alhamdulillah, wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.